Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Yana daga cikin abubuwan da suke sawa Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi azumin bawa. Suna nan abubuwa ne masu yawa. Akwai abubuwan kuma da suke sawa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙi karɓa azumin bawa. Na farko, abubuwan da Allah tabaraka yake sawa Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi azumin bawa shine yin azumi da ikilasi. Yin azumi da ikilasi. Ka yi azumi ka ƙudirce a zuciyarka ibada kake yi saboda Allah. Kada ka yi azumi ka ga kamar wani ɗora maka wani abu aka ɗora maka da ya zama wai dole sai ka yi, kai ba a san ranka ba ko kaza. A'a, ka yi ibada da nishaɗi. Wannan ibadar da nishaɗi shi yake sa Allah Tabaraka wa ta'ala nan da nan ya karɓa. Ka yi ibada, kai bawan Allah ne, Allah ne ya ɗora maka, ka tabbatar wajibinka ne ka yi, to amma ka yi ta da nishaɗi. Samun nishaɗinka wajen ibadar, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓa ibadarka nan da nan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kawo su misalai na irin wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake karɓa azumin su. Yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake karɓa azumin su, to su wa'annan wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake karɓa azumin su, sai Annabi ya siffanta su. Na farko, Annabi yake cewa a wani hadisi, yake cewa warin bakin mai azumi shine mafi daɗi a wajen Allah daga ƙanshin turaren almiski. Ma'ana yana nuna irin wahalar da mai azumi ya sha, ba ruwa a bakinsa, ba wani abin ɗanɗano a bakinsa, sai wannan yawun nasa da yake kai kawo. To manzo Allah sai yake kwaɗaitarwa wannan warin bakin shine mafi daɗi a wajen Allah daga ƙanshin turaren almiski. Kuma Annabi sallama yake kawowa, kaga wannan abu ne da yake sa Allah nan da nan ya karɓi azumi. Sannan Annabi sai yake kawowa yake cewa da yawa kuma akwai wanda yake azumi ba shi da ladan komai a wajen Allah illa wannan yunwar da ƙishirwa, wahalar da ya sha shine ladansa a wajen Ubangiji. Saboda shi Ubangiji ba a tilasta shi, ba a ce masa kuma dan me yi kaza. Shi Allah la yus'alu amma yuf'alu wa hum yus'alu. Shi Allah duk abin da ya ba a tambaye sa. Mu bayi Allah yake tambaya in muka yi kaza saboda me, me yasa kuka yi? To da haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kawo mana wannan a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa warin bakin mai azumi shine mafi daɗi a wajen Allah daga turaren almiski, ƙanshin turaren almiski. Can kuma sai aka ce to da yawa akwai wanda zai azumin kuma ba shi da ladan komai a wajen Allah sai ƙishirwa da yunwa. To kaga me ake so a nan kenan? Abin da ake so a nan, mutum ya zamanto ya yi azumi domin Allah, ya yi shi kuma da niyyar ibada. Kada mai azumi ya ɗauki hanyar dabara ya ce ba zai, ma'ana ba zai yi bacci ba sai can ƙarshen dare, ya ci ya ƙoshi, in ya ci ya ƙoshi sannan gab da asuba ko bayan an yi asuba ya kwanta, ya ce ba zai tashi ba, ba zai je ko ina ba, ya yi ta bacci sai bayan la'asar. Wannan bayan la'asar ɗin ya ce sannan zai tashi, ya rage bai fi sauran awa ɗaya a sha ruwa, shi kenan ai ya ci bilis. Wannan baya sa a karɓi azuminka. Ba a yi wa Allah dabara. Ita ibada da kake ganinta sai ka yi ta tuƙuru. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Waɗannan da suka yi ƙoƙari suka yi jihadi a cikinmu, za mu shiryar da su tafarkinmu. Yanzu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka je yaƙin Badar, Badar al-Kubra, ana azumi, da azumi ne a bakinsu. Kuma wannan yaƙin da aka tafi, mushrikai sun ninka su kusan hawa uku. Sun ninka su hawa uku. Haka musulmai a cikinsu ba mai ko makami, makaman 'yan tsirari ne, ba abin hawa. Amma a wannan yanayi ga azumi ga kuma ƙurar yaƙi, haka suka je aka yaƙin Badar. To kai da yanzu ba yaƙi ake ba, ba inda za ka, kawai fitowa za ka je kai harkokinka kai komai. Wannan abin da ake buƙata, ka ji ƙishirwar, ka ji yunwar. Wannan jin ƙishirwar da wannan yunwar, to a nan ne ibadarka take, a nan kuma ladanka yake. Amma yayin da ka ce ka yi dabara, ba za ka fito ko ina ba, kana kwance, ka juya nan ka tashi nan.
Sai gab da shan ruwa. To lallai wannan yana jawo Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙi karɓar ibadarka. Ko kuma wanda kuma zai sha ma abin maye, ya sha abin maye tun daga ɓullowar alfijir, wani ma tun dare ko asuban ma ba zai ba. Ko asuba ma ba zai ba. Ya sha abin maye, wannan abin mayen da ya sha shi ma ba zai tashi, wani ma sai an yi magariba zai tashi. Wannan shi ma ba shi da ladan azumi. Ba shi da ladan azumi. Yana ja ma Allah ya ƙi karɓar ibadar mutum gabaki ɗaya. Tunda bai azahar ba, ko wani ma bai asuba ba, bai azahar ba, bai la'asar ba. Kuma wai ya tashi ya ce azumi yake yi. Wannan ba shi da ladan azumi. Yana daga alamun da yake sawa a karɓi azumin bawa, a samu bawa tuƙuru yana bauta Allah. Sallar farilla kar ta wuce ka. Azahar, la'asar, magariba, isha, asuba dukkansu ya zamanto kar su wuce ka. Kana halartar su a jam'i. To wa'innan abubuwa ne da suke sa a karɓi azumin bawa. Amma in ba su ba, to lallai yana jawo bawa a rushe masa ibadarsa gabaki ɗaya. Shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ba a yi masa dabara. Da haka yadda iso, yadda ice ga yadda za ka yi ibadar, to haka ya kamata ka yi. To shi sa muke so a koda yaushe mutum ya ringa kallo sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wace irin ibada suka yi. A kallo Annabi sallallahu alaihi wasallam wace irin ibada yi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda sahabbai suka koya. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Koyi kyakkyawa tabbata gare ku cikin manzon Allah. Wannan koyin in ka to za ga sahabbai da shi suka yi koyi. To kai ma da wa kake koyi? Kai koyi da Annabi ko kai koyi da sahabbai, haka hawan hawa hawan hawa. To wannan shi yake jawo Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi ibadarka. Amma idan ba haka ba, ka ɗauki wani abu daban aka san haka kake za ka yi dabara, to Allah Tabaraka wa Ta'ala ba zai karɓi wannan ibadar taka ba. To wannan shine abubuwa a taƙaice da yake sa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi azumin bawa. A same ka mai haƙuri, a same ka mai juriya, a same ka mai gaskiya cikin azumin naka. Wani yana azumin amma kuma ba shi da gaskiya a azumin. Ya gaskiya take a cikin azumin? Ko ta ina ta kwana zai iya karya azumin ma wani bai sani ba. To wannan ya rusa azuminsa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ba zai karɓa ba. Dole a samu mai azumi cikin yawan shiru, yawan ibada, yawan salloli, yawan karatun Alƙur'ani. To wannan yana sa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi azumin bawa nan da nan. Amma azumi baya tafiya da dabara. Sai za ka kwanta kai ta bacci, kai ta bacci, kai ta bacci tun daga asuba har yamma tayi kana bacci. Lallai wannan baya jawo Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa tun da baka ɗanɗana wannan aikin da masu azumi suke ba. Shi yasa ai aka ce ake cewa asiyamu ɗin ai azi kamewa. To komai naka sai ya kame. Idon ka ya kame, harshen ka ya kame, bakin ka ya kame, jikin ka ya kame, ta ko ina so ake da gaɓɓanka duk su kame. Shine asiyamu ɗin. Amma yayin da ya zamanto a'a kawai abu ɗaya ne a jikinka ya kame, to wannan lallai lallai akwai ayar tambaya a kanka wajen wannan azumin naka. Yana da kyau mai azumi in an ce maka za ka yi azumi to ka ƙaddara komai naka ake so. Komai ake so ya azumi a jikinka. Idonka, kunnenka, jinka, ganinka duk ya zamanto ka kame. Kar ya zamanto kana kallon abin da Allah ya haramta, kar ya zamanto kana jin abin da Allah ya haramta, kar ka je gun da aka haramta maka, kar ka ringa kallo ko a waya ko a TV abubuwan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haramta maka. Lallai in kana aikata wannan to azuminka zai rushe kuma za ka tashi baka da ladan komai. To wannan shine abubuwan da yake sawa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi azumin bawa. Don haka ina jan hankali ga dukkanin mai azumi ya yi ƙoƙari duk abin da zai sa Allah ya karɓi azuminsa ya ƙoƙari ya maza maza ya aikata. Nan za mu tsaya daidai wannan gaɓa. Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓi ibadanmu, Allah ya sa mu yi ibada karɓaɓɓiya. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.